Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau, mun kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne akan amfanin lalle wajen fata da kuma ƙuraje da kuma gyara jiki. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da amfanin lalle wajen mace. Lallai dai da farko, lalle wani sinadari ne mai ɗauke da alfanu iri-iri, kuma addini ya kwaɗaitar da mata su yi lalle, akwai sirrika a cikinsa. Na farko dai lalle kariya ce daga sihiri, kariya ce daga aljanu, sannan kuma kariya ce daga cututtuka da dama. Yin lalle a ƙafa na zuƙe cutar ƙafa kafan, sannan yana kula da ɗumin mace, bi ma'ana yana kiyaye ni'imar mace ba tare da sun gushe ba. In na ce lalle, wasu za su ce za su ɗauka zanen henna nake nufi. To lalle dai na gargajiya wanda muka rabu da shi yanzu shi nake magana a kai. Ga kuma sadaka ga duk mai infection da tafasa lalle, in ya ɗan huce sai ki dinga zama a ciki na sati 2, in Allah ya yarda za ki warke. Saboda maganin da lalle ke yi ma akan iya shan ruwan lalle cokali ɗaya don wankin dattin ciki, amma banda masu ciki. To yanzu dai za mu ɗauka ɓangare ɗaya daga cikin amfanin lalle mu yi magana a kai, wato shi ne amfanin lalle da kuma yanda ake amfani da shi don gyaran fata. Lalle dai ba ƙaramin tasiri yake da shi ba wajen gyara fata ba, domin shi natural toner ne, ba bleaching yake sawa ba, amma yana sa haske mai kyau kuma yana goge dattin fata. In kina son gyara fuska ta yi laushi da haske, ki kwaɓa lalle da ruwan ƙwai, amma banda ƙwaiduwar ƙwan, ki kwaɓa ruwa-ruwa amma ba sosai ba, ki lizimci shafa shi kullum minti 30 kafin wanka, za ki sha mamaki insha Allahu. Ga masu son hasken fata, ki kwaɓa lalle da ruwa, ki shafa a jikinki, in ya bushe ki dirje da man zaitun, za ki ga canji insha Allahu. Sannan mai son ƙanshin fata, ki kwaɓa lalle da turarenki mai kyau na ruwa wanda ake ɗurawa, ki zuba isasshen ruwa a bucket, ki sa garin lalle ya jiƙa ya jajir, sai ki tsiyaye ruwan ki dinga turare, sai ki dinga turarenki mai ƙamshi. Cikin bayan kin yi wanka sabulunki sai ki ɗauraye jikinki da shi, ki lizimci yin haka za ki samu ƙamshin jiki insha Allahu. Sannan ga gyaran duka jiki kuma za ki haɗa lalle da sabulun salo da zuma kina wanka da su, duk za ki ga canji da fatan insha Allahu. Sannan ga amare kuma, kafin ki yi dilke na aurenki, fata za ta yi laushi, haske da kuma santsi. Ki samu lalle mai kyau ki kwaɓa da turarenki mai maiƙo, turaren gargajiya mai dinan, to ki jiƙa kamar botiki ba ruwa. Ki jiƙa kamar bokiti ba ruwa-ruwa ba sosai ba, kamar dai kunu. Kullum sai ki shafe jikinki da haɗin lallen nan duka jikinki. Sai ki zo ki saka turaren wuta a kasko ko burner, ki rufe a kai ki yi turaren jikinki. Hayaƙin turaren nan ya shiga sosai, za ki ga in kika fita za ki ga canji. Daga ƙarshe kuma masu fama da pimples, sai ki haɗa lemun tsami da lalle ki kwaɓa mai ɗan tauri amma ba sosai ba, kina shafawa a fuskarki. Ƙuraje za su matsu, sannan taɓo ba zai zauna a hasken fuska da laushi ba. Daga ƙarshe kuma ga masu fama da pimples, sai ki haɗa lemun tsami da lalle ki kwaɓa Ba mai ɗan tauri amma ba sosai ba, kina shafawa fuskarki, ƙuraje za su mutu, sannan taɓo ba zai zauna a hasken fuskar ki da laushi. Kuma lalle dai ba bleaching yake ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu Makullin Gida. Ku tabbata kun mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.